Hannunta yana sake zuge zip ɗin yana faɗin, "Ai daga yau babu wanda zai ƙara wanka ba tare da ɗan uwan shi ba. Ɗaya daga cikin ƙa'idar rayuwar aure na kenan, saboda sunna ce ta ma'aiki. Na san kin sani." Tsoro duk sai ya kama ta, ta yaya za ta iya tsayawa haka a gaban shi? "Please Abdul," ta faɗa cikin rawan murya don tuni har ya kai zip ɗin ƙarshe. "No Maryam," ya maida mata amsa yana saɓule rigar a nan. Ta sake dunƙulewa guri guda tamkar ƙasa ta tsage ta shige ciki haka take ji. Ya zura kansa ta kafaɗarta ya kai bakinsa saitin kunnenta. "Ci gaba da yi min musu zai jawo na miki abin da ba kya so ne. Wannan abin da kike tsoro kin ga kenan na kashe bas ɗin mun huta ni da ke baki ɗaya." Hawaye ya soma sauka kan kuncinta, bai kula ba dan yana tsaye ne a bayanta. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Cikin muryar kuka ta ce, "Na ji, amma please ka bar ni da underwears ɗina." Duk da mood ɗin da ya shiga sai da ta bashi dariya. "A garin ku kika taɓa gani an yi wanka da underwears? Please," ta yi saurin katse shi. Shiru ya ɗanyi kamar ba zai ce komai ba, kana daga bisani ya saki ajiyar zuciya. "Alright, amma fa gaskiya kin tauye ni Maryam." Kusan dai Abdallah rabin wanka yayi, fatar kaɗai ta tsone masa ido. Sai sheƙi da santsi ƙyalli take. Ai ranar ya ba idon shi abinci sosai. Gyaran da ta shagun Hajiya Laila ya gama rikita shi. Kusan awanni 2 suka kwashe cikin bayin yana ba wa idon shi haƙƙinsa. Duk da bai taɓa ta ko kaɗan ba don ya fuskanci a tsore take. Da ido ta bi kayan baccin, Abdallah ɗan garari ne ƙarshe. Ba ta da damar musa masa tunda ita ma ya mata alfarma kuma da sharaɗin zai mata abin da take gudun in dai ta kuma yi masa musu. Don haka ta karɓa ta koma toilet ta saka su. Ta kalli kanta a madubi, ba shakka ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, sai dai kunya ta lulluɓe ta. Duk da hannayenta da singalalin ƙafarta waje yake. Haka nan ana iya hango saman ƙirjinta saboda net ne mai kama da cordless a gun. Ba yadda ta iya haka ta fito tana raɓe-raɓe. Sai Allah ya taimake ta ya tayar da sallah lokacin da ta fito ɗin. Ta yi hamdala ta haye gado ta ja tattausan bargon da ke kai ta lulluɓe jikinta tana satar kallon shi. Cikin nutsuwa yake sallar shi da cika ƙa'idojin sharuɗɗa da dokokinta. Kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar ya sami ilimin addinin Islama ba da wasa ba. Hakanan yana ɗaya daga cikin abin da yasa take sake ganin ƙimar Mami, take sake ƙaunatar shi kansa Abdallah. Don a da ta yi wa 'ya'yan masu kuɗi kuɗin goro, saboda yawancinsu idan iyayenka na da arziki, mulki ko sarauta, ba sa damuwa da zuwa Islamiyya, gani suke sun fi ƙarfinta. Amma kuma ai baka fi ƙarfin shiga wuta ba ko? Dan ka je gaban Allah ka ce rashin sani ne yasa ka aikata ba daidai ba. Sam ba hujja bace a gun Allah tunda ga makarantu na addini nan ko ina. Ganin yana niyyar sallamewa ya sa ta maida idonta ta gimtse don kada ya kama ta tana satar kallon shi. Murmushi ya yi don tuntuni jikinsa ya bashi kallonsa take yi. Bai ce komai ba har ya kammala da dukkan addu'o'insa, kana ya miƙe ya isa gadon yana jan bargon gami da cewa, "Malama mai baccin ƙarya, a tashi a bani abinci na ci." Da sauri ta damƙe bargon bayan ta buɗe idonta, sai da ya tuntsire da dariya ganin yadda ta haƙiƙancewa ita bacci take. Amma daga jin an ja bargo har ta zabura ta miƙe. Ya saka mata bargon ya koma gefen madubi ya zauna bayan ya haɗe hannayensa ya zuba mata ido ya ga ta yadda za ta tashi. Ai kam kasa tashin ta yi, ƙarshe sai ta yayi bargon ta yafa shi ta cikuikuye kana ta soma yunƙurin tashi. "Ni kam a haka nake son ki tashi," ya faɗi yana ɓoye dariyarsa. Cewa amma fa babu mayafi kuma kayan ƴan gajeru ne. Girar shi ya ɗaga, "Yes, haka nake son in ganki, ko kin fi son na je na kalli wasu?" Ya faɗa yana ɗage gira. Sai ta haɗe rai ta cuno baki, kishin ya motsa. Miƙewa ta yi ta sauka da kan gadon, sai ta tsinci kanta da sauya taku. Binta ya yi da kallo kamar ya haɗiye ta haka yake ji har ta fice a ɗakin, ya kasa ɗauke idonsa daga hanyar. Ba kyau na fuska kawai Allah ya mata baiwa da shi ba, har diri na jiki duka ta samu. Shi kam Allah ya zaɓa ya bashi da ba abin da zai ce da ya wuce alhamdulillah. Kula ce mai ɗauke da fried rice da coleslaw, sai farfesun hanta daban. Kusan tare suka ci abincin, sai dai shi ya dinga bata tana karɓa cike da kunya. "Kunyar ki ta yi yawa Maryam, amma na kusa tsige miki ita," haka ya faɗa yana kashe mata idanu. Cikin jikinsa ya janyo ta bayan ya kashe wutar ɗakin yana sansanar ƙamshin jikinta.
Wani ƙamshi yake ji na tashi a jikinta da bai taɓa jin irinsa ba. Sai da ya gama sansana iya son ran shi kana ya hautsino da suka dawo fuskantar juna. Hira nake so mu yi irin ta ma'aurata, my dear. Ya faɗi bayan ya haɗe tafukan hannunsu cikin juna, sai ta sinne kanta a ƙirjinsa tana murmushi. Bata san haka zama da masoyi yake da daɗi ba sai yanzu da ta sake tabbatarwa tabbas a baya bata san farin cikin zuci ba sai yanzu. Maryam, ya kira sunanta tamkar mai raɗa. Bai jira amsar ta ba ya ɗora. Gobe ne za mu shiga wata rayuwa, rayuwa ce da ba mu taɓa sanin ya take ba sai a labari. Rayuwa ce da mu taɓa ɗanɗana irin ta ba sai a mafarki. Zama za mu yi na dindindin. Ina son don Allah Maryam ki riƙe amanata. Ina son ki da yawa, ina ƙaunar ki fiye da yadda kike hasashe ko zato. Zuciyata ba za ta taɓa ɗanɗanar soyayyar wata ɗiya mace ba baya ga mamina sai a kanki. Kin san Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saɓa. Ni Yarima, ke sarauniya. Ina son mu gina masarauta mai cike da ni'ima, nutsuwa da kwanciyar hankali. Ina so matata ta kasance tamkar ƙawata, ƙanwata, yayata, mahaifiyata, mahaifina da kuma ‘yata, ta yadda ta kowane ɓangare daga cikin mutanen nan da na lissafa za ta iya taka rawa a gurbinsa. Ya zarce da gaya mata ra'ayinsa da ƙa'idarsa, me yake so da abin da baya so. Ya kammala yana mai da numfashi yayin da Maryam ta yi shiru har yanzu kanta na kwance a ƙirjinsa. Babu shakka Abdallah mutum ne mai sauƙin ra'ayi da hali na ƙwarai da gaske. Ta sha jin ana faɗan halayen masu sunan, sai yau ta sake tabbatarwa hakan suke. Yau ɗin da Allah ya haɗa ta zaman aure da mai irin sunan. Wataƙila sun samu tabarrakin sunan da ya zamto babu sunan da Allah ya fi so irin Abdullahi sai Abdulrahman. Dama ya bata ta faɗi nata dukkan ra'ayin, ya ci mata alwashin kiyayewa shi ma. Saboda zaman tare kowa na da haƙƙi akan ɗan uwansa, ba wai shi kaɗai ke da haƙƙi ko ke son kyautatawa ba. Allah ya faɗa cikin Alƙur'aninsa mai girma cikin Suratul Baƙara. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Suna da su ma mata kwatankwacin abin da ke kansu na kyautatawa akan mazansu. Ma'ana yadda za ta kyautata maka, kai ma akwai kwatankwacin hakan a kanka. Ita kam kasa faɗa ta yi sai da ya matsanta mata kan haƙƙinta ita ma ta faɗi ɗin. Ƙaunarka kawai Abdul idan ka bani ya ishe ni rayuwa. Ka so ni har mutuwar mu, ka riƙe amanata. Kada ka tozarta ƙaunar da nake maka. Har abada har abadan Maryam ban jin akwai abin da zai sa na tozarta tukwicin ƙaunar da kika yi min. Idan dai wannan ne matsalar ki, ki goge shi daga babin matsala daga cikin kundin rayuwarki. Ya faɗa yana shafa gashin kanta da ya sauka har kafaɗarta. Wani irin bacci suka yi mai cike da ƙauna da tsantsar bege cike da shauƙin juna. Da safe sai guduwa ta yi don ta fuskanci Abdallah na son sake tsare ta wai ta yi wanka ta shirya a nan. Ita kuwa ba ta son abin da zai sa mami ta gane bata kwana a ɗakinta ba. Duk da ta san babu ruwan mamin, ba nunawa za ta yi ba, amma abin da kunya. Tusa gaban surki. Shigar ta waiting falo ɗin ta ci karo da Labaran yana fitowa daga sashin nasu. Ta sake kallon agogo, ƙarfe 6 saura na safe. Da sauri ya ƙaraso gare ta. Yauwa, dama ke nake nema, na rasa yadda zan yi na ganki. Da mamaki kan fuskarta ta kalle shi, lafiya? Sai ya sosa kai. A Mero ke neman ki, tana ɗaki. Mamaki ya cika ta, sai dai bata ce komai ba ta nufi ɓangaren nasu. Gabanta ne ya dinga faɗuwa ganin Mero na ta rusa uban kuka, duk da ita kanta ta tsorata, amma sai ta danne ta ƙarasa inda take, sai kuwa ta sake ƙara sautin kukan nata. Take ta gane abin da ya faru da ita, bata iya cewa komai ba, ta taimaka mata tare da koya mata wasu dabarun da ta fuskanci Meron bata sani ba. Ta tausaya mata, tsoro ya sake cika ta, jikinta duk yayi sanyi, sai dai bata nuna Meron ba dan kada ta karya mata gwiwa. Haushin Labaran ya kama ta, me yasa samsu ba su da haƙuri? At least ai ya bari ɗan uwanta su koma. Kukan Mero ya ƙi ƙarewa, zama ta yi ta dinga mata bayani, sannan a hankali ta fahimce ta. Ta samu ta daina kukan bayan ɗigon bayani da ta mata. Duk da ita ma ba sanin wani abun ta yi ba, ga kunya na yadda za ta mata bayani. Bata kai ga tafiya ba kiran Abdallah ya shigo wayarta. Da sallama tare da sanyin jiki, shine kika gudu ko? Idan kin gama da amaryar Labaran ɗin ki cewa mami na fita, amma ba zan jima ba zan dawo. Shi ma gashi nan muna tare, ki gaya wa amaryar tasa. Kunya ta cika. Ki gaya wa amaryar tasa. Kunya ta cika ta.
Kada dai a ce ya sani Abdallan, kamar ko ya san me take tunani ya ce, ba wani abu ya ce da ni ba, ni na fuskanta da kaina, naga kuma yana buƙatar training, so kada kunya ta ta ƙara miki akan ta da. Ya ƙarashe magana yana dariya ciki ciki. A sanyaye ta sauke wayar a kunnen ta, ji take ma kamar ita yake wa dariyar. Ta dubi Mero da ke kwanciya hajaran majaran ta miƙe. Mai gidan naki sun fita da Abdallah, zan je mu gaisa da su mami, amma dole ki dinga ƙarfafa jikinki, kada ki nuna wasu inna wani abu. Kin fahimta? Kai ta gyaɗa mata, ta yi mata godiya ta fice. Tana har sun tashi, kasancewar mutumin ƙauye ya saba da tashin wuri. Bayan baya malalacin baccin nan na bayan sallar asuba. Allah ya taimake ta mami bata fito ba, don haka a nutse suka dinga gaisawa. Daga bisani ta shige ɗakin da Inna Wuro take. Tana ɗakin suna ta hirarsu da Inna Wuro, mami ta shigo ɗauke da kwando wanda ta zuba kayan breakfast a ciki na Inna Wuro. Da sauri Maryam ta tashi ta amshe ta, kanta a duke tana gaida ta. Ta amsa mata a sake kamar ba surukarta ba yadda suka saba. Zama ta ita ma aka soma hirar da ita, duk da Maryam ta ja bakinta ta tsuke saboda kunyar maman. Sai ta tsuguna tana haɗa wa Inna Wuron tea. Ni Inna Wuro da ma zaman ki kika yi wallahi da mu da kuwa na ji daɗi sosai, in ji mami. Kama bakinta Inna Wuron ta yi. Rufa ni ki saya ni Bintu, ina ni ina zaman maraya. Wannan ai sai ku dubi fa dan Allah, wai wannan ruwan shine karin safen ku. Ina kuwa za ku yi ƙwari? Ta faɗa tana nuna tea ɗin da ke hannun Maryam tana firfita mata. Dariya ta basu baki ɗaya, kai Inna Wuro. Dama duk yadda ta so mami ta yadda ta yi zamanta aje a tuwo mata da tsoho alhajin ta sam ta ƙiya. Amma dai inna ai kya zauna har a raka mai ramin taki nata gidan anjima ko ku gano nata ɗakin. Maryam da ke gefe gabanta ya faɗi sai walwalarta ta ragu, tsoro ne faranta. Nan fa ɗaya ni fa yau sai ƙauyen Ni'ima. Binti da ƙyar ta sha kanta, amma fa sai dai a raka ta ta je ta gano, dan babu fashi yau za ta koma. Ta bar tsohonta shi kaɗai a gida. Mata irin na da kenan masu iya tattalin miji da bin umarni. Ke ma sai ki zauna ki karya don Hajja Laila ta iso yau, take so ita ma ta koma Sudan ɗin. Tana can gun takwararki ana mata gyaran jiki da ƙunshi. Sai ki je can ki same su don nan ba za ku sake ba saboda mutane. Kamar an dira mata dutse haka ta ji ta amsa da to. Sannan ki Bintu, ke dai kin zama uwar kowa kenan. Kin kama kowa kin riƙe, kamar yadda Hausawa suke cewa ɗa na kowa ne, arzikinki na kowa ne. Allah ya albarkaci rayuwarki da ta yaranki. Da za a sami ire-iren ki cikin al'umma su wadata, da an bar kukan yunwa, ƙunci da talauci. Allah ya ji ƙan mai gidanki, in ji Inna Wuro. Amin amin inna, ai shi arziki da Allah ya bawa ɗan adam tamkar ka ɗauki wani abu ne mallakinka ka baiwa wani. Ka ce ya amfana ya kuma amfanar da wasu. Kuma aro Allah ya bamu a ciki da rabon wasu, ma'ana ka ci ka ciyar da wasu. Ruwanka ka ci kai kaɗai ka tashi ran ƙiyama cikin wahala. Don Allah na narka dukiya ne ya dinga maka azaba da ita. Abin da ka bayar shine rabonka, don shi zaka taras cikin littafin ka ranar gobe ƙiyama. Wanda ka ci kuma banza ne don na wani ka yi wa. Ba bare a rubuta maka ladarka, ka ciyar da dukiyarka ga wani. Kai kanka baka da tabbas ɗin dawwama cikin duniyar. Wataran Allah na iya karɓe kayansa ya baiwa wanda ya ga dama. Ko ka mutu ka bar zuriya, to baka aikata alkhairi nawa kake zaton zai kula maka da su? Wannan haka yake Binta, Allah ka sa mu dace, inji Inna Wuro. Maryam na gefe tana jin su, ita kanta addu'a take wa mamun cikin zuciyarta. Ko bata taɓa mata komai ba, ta haifa mata gwarzon miji ɗaya tamkar da dubu. Abdullahi bawan Allah, bare babu irin halaccin da bata mata ba. Mami mutum ce wadda samun kamar ta zai yi wuya.
Islam, ina mai fatan za ku yi mana afuwa a bisa ƙin kawo wannan littafi da wuri kamar yadda muka saba a kowane lokaci. Don haka ku gafarce mu.